A yau ya zama abin mamaki ganin ƙabilun da har yanzu ba su bar gargajiya sun rinjaya zuwa zamani ba a al'amuran rayuwarsu. Ina magana ne akan ƙabilun Mursi da Suri da ke tafkin Turkana da kwazazzaban Omo, dukansu a kudancin ƙasar Habasha wato Ethiopia. Al'umman Surma sun ƙunshi ƙabilu guda uku, akwai Mursi, akwai Suri, sai kuma ƙabilar Mekan, inda ƙabilun Suri da na Mursi suke kamanceceniya a wajen al'adu. Abu mai sauƙi ne tantance matansu duk inda ka ci karo da su, domin za ka ga leɓɓunansu a naɗe da faranti. Farantan leɓe galibi ana gina su da yumɓu ko a sassaƙe su daga itace. Kuma faranti ɗaya yakan kai girman santimita 4 har zuwa santimita 25. Sau tari iyaye mata su ke yanka leɓɓan 'ya'yansu mata lokacin da suka kai shekarun balaga, sannan a cire musu haƙorin gaba na ƙasa guda biyu ko huɗu, duk domin a samu damar ɗaura musu farantin leɓe. Ana yanka leɓen sai a sa musu ƙaramin faranti, ba za a canza ba har sai leɓen ya warke. In an zo sauyawa kuma sai a sa wadda ya fi na da girma. Haka za a yi ta yi har sai ya kai yadda faranti mai girman gaske zai iya shiga. Ƙabilun Suri da na Mursi na ganin farantin leɓe a matsayin girman darajar mace, sannan sun yi imani a fakaice da cewa girman farantin da ke leɓɓan 'ya'yansu na jawo ƙaruwar arziki da shanaye ga iyayen 'yan matan.
Ani ka ganya nge hira tu bo azo sisi ngange ngagi ahira to shinda zo rama.
Kuma dai shi farantin leɓen yana sa sadakin mace ya ƙaru da kaso mai tsoka, wadda yakan kai shanu 40 ga madaidaicin faranti zuwa shanu 60 ga babban faranti. Sakamakon kima da muhimmancin da ke tattare da ɗaura farantai a leɓe, yakan sa 'yan mata da yawa su dage wajen ganin cewa farantin da ke bakinsu babba ne. Hakan ya sa kowace budurwa take ƙera nata da kanta. Ya tabbata cewa ba a koda yaushe ake ɗaura farantin leɓe ba, sai lokuta na musamman ƙabilun suke ɗaura shi. Misali shine lokacin bawa miji abinci, lokutan bukukuwa, lokutan bauta, lokacin da mace ke son ta matso kyawunta domin ganawa ta musamman da masoyinta.
Sai na ma to wal duni yo nga duni yo dal duni ko to.
To kamar ya sani lasulule.
ታዲያ የከብቱ ብዛት እንዴት ነው? ትንሽ ነው ብዙ ነው የሚሆነው?
Na kesa ngana to nga duni ka ko ko bi ko to kai ngi mutu ne dun to na to kete buguri kesa ko to kana bi abu mera na dai ni dinga taro bunyi.
Na ko to kan ga nera sunno.
Mene ma Yawo ne baka yo de su kale.
no kara kanena.
Macen da ba za ta iya ɗaura farantin leɓe ba, to miji zai mata wuyar samu, domin kowa zai na yi mata kallon malalaciya wadda ba za ta iya yin aikin gida ba. Sannan sadakinta ba zai daraja ba, bugu da ƙari za a na mata kallon marar tarbiyya a cikin mutane. A wasu yankunan har farantai biyu suke sawa a leɓɓan sama da na ƙasa. Mazajen waɗannan ƙabilu kuwa sukan ƙwarƙwarzana jikinsu a yayin da suka yi wani abin gwaninta na jarumta, musamman kashewa abokin gaba. Sannan shi wannan ƙwaƙƙwarzana jiki ba ya tsaya a kan maza kawai ba ne, a'a, har mata suna yin daidai da jarumtar da suka taɓa nunawa. Tabbas waɗannan al'adu sun kasance ababen alfahari ga wannan ƙabilu. A yi subscribing sannan a bibi channel ɗinmu domin samun labaran wasu ƙabilun masu abin al'ajabi.